Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyo na bayan wannan zama na muƙabala ko na tsiye, kuma watakila ya zama shine na ƙarshe mai concluding a rufe wannan ƙadiyar. Da farko muna godewa Allah da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya nuna mana wannan al'amarin. Ba za mu yi jojin mu ce mun yi nasara mun ci gari ba. Don cin garin gaskiya ce ta ci gari. Nasara dama za ta tabbata ne ga gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin ɗaukan gaskiya ya ɗora ta akan ƙarya, ta danne ta, ta gwamutse ta. Wataƙila ba ka buƙatar yanzu zo in ce Malam Lawan ne yi nasara ko abin da ake tuhumarsa bai kare kansa ba, tunda kowa ya gani, ɗan adam alƙalin kansa ne. Abin da kawai nake so in faɗa abu biyu ne zuwa uku. Na farko, in ja hankalinmu da 'yan izala su ne na farko. Kuskure ne ahli sunna ya ringa bidiyo, yana rubutu, yana posting, yana zagin ɗan ɗariƙa, yana sukansa, yana mar dariya, yana mar gwalo, iya cewa mun kada ku. Wannan ba sunna bace ba. Ba sunna bace. Abin da kake fata in ka haɗu da shi, in abokin zancen ka ne, ka ce ɗan uwa, ina fatan hujjojin da aka tattauna jiya sun fito ma fili. Saboda dama kana ma sa ran cewa bai gane ba ne, in ya gane zai karɓa. In Ubangiji ya sa ya gane, shikenan. In ka ji ya ce a'a ƙarya ne, mu dai ba a kada mu ba, ka ƙyale shi, shari'a a hannun Allah take. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dama na faɗa, na ce ni ban damu da gwamnati ta mana adalci ba, domin na san ko ai mana adalci ko kai mana adalci, tilas gaskiya za ta yi nasara akan ƙarya. Don haka Allah ya alƙawari. Amma a nan zan yi jinjina, shine mataki na uku a bidiyo na ƙarshe, dan ba dogon bidiyo ba ne. Zan yi jinjina in yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah madaukakin sarki ya saka mata alkhairi. Duk abubuwan da wasu suka zarga, wanda mu ma mun zargi wani gurin, mu ga kaman siyasa ta yi go mu hukunta da maganar mataimakinsa ko wani yayi kaza. Bayan wannan zaman mun ga abin da aka tsara, an bar gaskiya ta halinta. Mai girma gwamna, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba da ikon sauke nauyi. Abu na biyu, akwai wazirin Kano wanda yake wannan zaman. Gaskiya mun ga sarauta, mun ga kamun kai da nutsuwa. Domin duk yanda guri ya ɗau zafi, wani lokaci kaga za a yi hatsaniya, za ga a nutse yake a dake, yana magana cikin ƙwarewa da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma abin ban sha'awa ce ba mujadala ake ba, so ake mutane su gane gaskiya, mu tattauna mu fahimci gaskiya. Mai kuskure a nuna maka kuskurensa, wanda bai fahimta bai fahimta. Jama'a muke wakilta. Allah ya sakawa waziri da alkhairi. Akwai Wada Sagagi wanda ya halarci wannan zaman a matsayin wakilin gwamnati. Ko shakka babu, ko tari ko kallo bai yi wanda yake nuna ya ɗauki ɓangare ba. Ya zuba wa al'umma ido su saurara su alƙalanci a kalli gaskiya. Wada Sagagi yana cikin waɗanda hadda mu mun zarge shi da shigo da siyasa cikin wannan abun. Muna fatan Allah ya yafe mana wannan kuskuren, shi kuma Allah ya saka mata alkhairi, ya kaddara abin da muke zato a gurinsa ba haka ba ne. Domin abin da ya bayyana gare mu a gurin zaman bai ɗauki ɓangare ba. Domin mun ga waɗanda a gurin suka zo su tabbatar da an fito da gaskiya fili. Mun ga waɗanda sun zo su dole sai an yi tarkiki, an yi gardama, kowa ya gane gaskiya. To amma alhamdulillah, na gani wanda ma ika sai ya maida abin muƙabala da kan da har ya ce to ko mu baka da iko muƙabala, bai ƙara magana ba. To alhamdulillah. To a nan ina rufe magana ta da abin da na faɗa a farko. Duk wanda yake ahli sunna ne, kuskure ne iga social media yana wa ƴan ɗariƙa dariya, iya cewa mun kada ku. Wannan kuma ba sunna bace. Sunna ita ce mai fatan inda gaskiya take Allah ya nuna mana. Ina rufe wannan topic din, ba lallai in ƙara magana ba in ba hali ya baya dama dole ba. Abin da nake maimaitawa shine abin da na faɗa jiya da kuma shekaran jiya. Ya Ubangiji, idan abin da nake tafiya ni Abu Salma akai kuskure ne, Allah ka haska mun, ka buɗe mun kirjina in gane in bakai. Idan kuma akan gaskiya nake, Ubangiji ka sa masu zagi na da ɓata ni, ka bani ikon jurewa, kuma ka sa na yi ikilasi ya zama wannan iya cikin ibadar da za a rubuta mun na yi. Ina wa kowa fatan alkhairi, da ɗan ɗariƙa ya ɗan izala, ina wa kowa fatan alkhairi, Allah ya nuna maka gaskiya. Kuma ban taɓa yadda akwai musulmin da yake zagin annabi ba. Har malaman ɗariƙa ina da ban yadda ba, ba musulmi ko ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a da zai kalli annabi ya zage shi. Wallahi ni ba na zargin haka. Ko Ɗahir Bauchi ko Makari ko Alƙalmawi, Na yadda mutum ya iya magana da za ta iya ba da ma'anar zagin, shi bai sani ba, dan ƙoƙarin kare ƙungiya ko jahilci ko kuma kuskure. Amma da niyya, ba wai maganin malam Lawan nake ba, malaman ɗariƙa da niyya, ba na tunanin, ban ma yadda ba akwai wanda zai yi intentionally da niyya ya kalli annabi ya zage mai annabi ya man. Wallahi har malaman ɗariƙa ba na zargin za su zagi annabi. Wannan shine, balle kuma Ahlus sunna. Assalamu alaikum.